Masifar So, littafi na ɗaya da ɗaya. Alhamdulillah. A littafi na 10 dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Tura ta kai bango. A halin yanzu Labiba ta yi niyyar za ta yi wa Zara magana. Ta yi alkawari za ta mata magana domin yanzu kan ta gama haƙurinta. Don haka bayan idar da sallar la'asar ɗinta ne da lazumi da addu'o'in da take yi, ta yi wanka, ta sa riga da siket na material, ta yi kyau sosai. Kayan sun karɓe ta, ta nufi ɓangaren Zara inda ta same ta tana waya. Daga ji ka san da mijinta take yi. Ta ce, "Ok, yanzu kana hanya ne?" Ta ji Yusuf ya ce, "Eh, to sai ka zo." Tana kashe waya ta kalli Labiba ta ce, "Ya haka ne na ganki? Daga ganin kin na akwai magana ko? Na san mun gama abinci, bare ki ce in zo tambayar me za mu dafa ko?" Labiba tana haka ta ƙara jin rainin hankali da rainin wayo da Zara ta yi mata. Wani tsanar ta ya ƙara shiganta, kishi kenan, me sa mutum ya manta da mutunci bare adalci. To farko kuma somin taɓi kenan daga cikin littafin Masifar So, littafi na 11, wanda a halin yanzu labarinmu ya ɗauko gangara domin mun gama hawa daga na 10. Yanzu kan sai dai gangara, wanda ya samu rubutowa daga Rahama. Don haka nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, tunatarwa da dai sauransu. Domin jin cikakken labarin Masifar So sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. To alhamdulillah. Ga mu a cikin littafin Masifar So, littafi na 11. To ni dai ba wannan ne ya kawo ni gare ki ba Zara. Abin da nake so ki fahimta Zara, ke ƴar uwata ce, bai dace a ce an ji kanmu ba. Ban san yaushe ba ne haƙuri na ya gaza har zan kasa hakan. Na zo ne na roƙe ki akan ki tsaya akan haƙƙin ki kaɗai. Ki daina shiga haƙƙina mana. Ba don komai ba sai don ina son ki. Ki tuna fa matsalar da rayuwa. Idan yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Na ga alamar kin manta cewa mu biyu ne matan Yusuf a gidan nan. Zaƙewar da kike akan hakan ta yi yawa, ko da a ce ballagaza ne kike zaune da ita a matsayin abokiyar zamar ki, to ya ce a ce kin tausaya mata kin bata mijinta. Ban san adadin mazan da, wayyo Allah, ban san daɗin maza ba a rayuwata domin ni ban san hakan ɗin ba. Shi yasa ma na bar miki Yusuf ɗin, tunda dai na lura kin san yanda daɗin namiji yake ke a rayuwa. Wannan dalili yasa na miki uzuri na bar miki shi na tsawon watanni 2. Na baki dama har uku na miki uzuri. Na san a halin yanzu in dai har ba son zuciya kike da shi akan Yusuf ba, to yana da kyau a ce ki riga kin saba da wannan abin, an wuce wurin. Na roƙe ki ki bar min mijina haka, ko zan ji ɗumin mijina. Ba zan iya tauye miki kwanakin ki ba, amma ba zan iya bar miki kwanakina ba. Zara, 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 sau nawa na kira ki? Ina ga sau uku ko? To a yanzu ina ji ba zan iya haƙuri ba. Ina buƙatar in san daɗin mijina. Ina buƙatar in san daɗin mijina. Ina buƙatar in san yaya yake, yaya ake ji, menene a cikin aure, sannan kuma yaya wannan abin yake. A taƙaice dai ina buƙatar mijina a daren yau. Na roƙe ki da girman Allah, kar ki sa mu kai matsayin da za mu yi abin da zai sa a jikanmu a gaba. Labiba ce mai wannan furuci ga Zara. A firgice Zara ta tashi ta kalli Labiba ta ga gaskiya ne fa, ta kai ta magura, ta san Labiba tana da kawaici da haƙuri ba kaɗan ba, sai dai ita ɗin ba za ta iya mata wannan kawaicin akan Yusuf ba, kuma alƙawari ta yi makanta ita kaɗai ce da Yusuf, ita kaɗai ce matarsa, ba wai har da Labiba ba. A wulaƙance ta kalle ta tace, "Me yasa kika yi gangancin auren wanda zuciyata take so? Akan masifar da na afka ta masifar so, zan iya miki abin da ya fi haka a kansa, ba zan iya bar miki shi ba. Yusuf nawa ne ni kaɗai, ina son shi, ba zan bar wata mace ta raɓe shi ba. Me kike nema? Me kika nema kika rasa akan maza da zaki zo kina magana akan na bar miki mijinki? Wallahi ko yanzu isa ta ce da Yusuf, dole ba yadda zai yi raɓe ki, ni kaɗai zai maƙalewa. Na mantar da shi kowace mace babu wadda zai gani a gabansa sai ni. Ina mai baki shawara ki fita daga harkar Yusuf domin yanzu ya fi ƙarfin ki." Ta numfasa tare da dariya ta ci gaba da cewar, Kin san dai kin iya rasa Kamal kuma kika yi haƙuri, akan wani dalili ne zaki damu da Yusuf? Me yasa? Kin ga fa malama, kada ki zo ki dame ni da wata magana da ta riga ta wuce. Zaki bar ni da Yusuf ne? Saboda menene zan abin nan? Ba zai yiwu in bar miki shi ba, shakka babu ba abin da zaki fi ni da shi Zara, sai dai ɗin abubuwan da ma na fi ki da su wajen ɗaukar hankalin maza. Wai kina cewa isar ki ce ta sa Yusuf ya maƙale miki? No, to ba isar ki bace. Ba maganin mata ba? To ki yi haƙuri, zan koya miki hankali, ki rubuta ki ajiye wannan, ni da ke ne. Kin yi furucin da ya fi ƙarfinki, zan yi furucin da ya fi ƙarfinki.
Ni kuma sai na nuna miki cewar na fi ƙarfinsa daga shi har ke. Ta faɗi haka ta juya ta yi waje. Tana fita kenan Yusuf ya sawo kan motarsa, ba ƙaramin bugawa gabansa ya ba ganin Labiba. Shi dai ya rasa abin da yake damunsa a kanta, mantawa yake da ita kwata-kwata a rayuwarsa. Ɓangaren ta kama hannun Sauban ta wuce, ta ce, "Zo mu je unguwa." Ya ce, "Yauwa momina." Nan ta zo ta zaro gelenta ta rufe ƙofarta, tana kullewa ta hanyar waje. Da sauri Yusuf ya fita daga motarsa ya shawo gabanta tare da cewa, "Ki haƙuri don Allah." Durƙusawa har ƙasa ya ce, "Don Allah don Annabi ki yafe min, ban san me ke damuna ba ko." "Haba don Allah, kar ka damu." "Da gaske? To me ke damunka? Kai fa ka sani. Da Allah kar wani ya zo ya ganka a gabana haka yayi tunanin wani abu nake maka. Ka tashi." Ya tashi jikinsa a sanye ce, "To ina zaki je?" Ta ce, "Inda na yi niyyar zuwa zan tafi." "Kin tambaye ni ne? Akan me zan tambaye ka? Mijina ne kai da zan tambaye ka? Dan Allah nutsuwa ta, ki bar wannan. Kar mu yi haka da ke. Ki sani fa duk matar da ta fita ba da izinin mijinta ba tana cikin tsinuwar Ubangiji ne fa. Duk takun da za ta yi mala'iku suna tsine mata, ba mala'iku ba, komai da Allah ya halitta." Ta ce, "Oho, yanzu ne ka san da cewa ni matarka ce? A yanzu ne ka tuno da auren da aka ɗaura mini har kake ikirarin cewa ni matarka ce? Lallai ka yi kuskure." Za ta yi magana ya katse ta da cewa, "Ki taimaka don Allah ki yi haƙuri. Na yarda da duk inda za ki je, amma ni zan kai ki." Murmushi ta yi domin ganin Zara ta fito daga ɓangaren ta, ta ce, "To mu je ka kai ni." Za su shiga mota Zara ta ce, "My love." Ya dakata, "Sai fita? Yaushe ina za ka je bayan kuma ka san tun da safe nake muradin ka? Ina buƙatar kasancewa a jikin kan ji ɗumin ka." Yusuf ya kalli Labiba ya ga ta yi fuska, ya mai da kallonsa ga Zara inda ya hango rikicin so kala kala kamar zai shiga, sai kuma ya dawo ya ce, "Ki mini afuwa don Allah, barin kai Labiba unguwa na dawo tukunna. Buƙata ta kenan tafi buƙatar ta fi nawa muhimmanci ne da zaka tafi?" Ta kalle shi ta ce, "Malam, ka je fa ka biya mata buƙatar ta, dama mun san hanya." Ta faɗi haka domin ƙoƙarin ficewa daga mota. Ya ƙara shan gabanta. Nan ta ga tashin hankali a idanunsa kamar zai mata kuka, ce, "Da Allah ke haƙuri mu tafi." Labiba ta yi shiru, hawayen da take ƙoƙarin ɓoyewa kawai ya zubo mata, sai kawai ta ji shi yana zubowa. Take ta ji hannun shi yana goge mata, kallonsa ta yi ta ga shi ma hawaye ne ke zubo mishi. Ganin haka yasa ta juya ta yi ɓangaren ta tana hawaye, inda ya yi ajiyar zuciya ya rintsa idanunsa wanda ya sauke su akan Sauban wanda ya shiru yana kallon sai "Daddy, akan me zaka sa momi na kuka?" Yusuf ya rage tsawon sai ya kama hannun Sauban ya ce, "Ba ta jin daɗi ne my boy, kai haƙuri ka je ka lallashi momin ka, ina zuwa yanzu ko." Sauban ya ce, "Shikenan." Ya ɓangaren momin nasa saboda bana son kukanta, maza da Allah ka je ka rarrashe ta. Ya ɓangaren ta yana kiran momina, momina. Zara ne ta taɓi baki tare da cewar, "Kar lamarin Labiba ya dame ka, ka zo mu je ka sha milik ɗinka wanda zai kwantar maka da hankali." Kallon ta ya ce, "Ina jin fa na aikata ba daidai ba a rayuwata, yana da kyau na je na yi abin da ya kamata. Kai ma ka gajiya, mu je ka huta kawai." Haka ta ja shi kawai suka yi ɓangaren ta, duk da dai ta san za ta yi abin ne domin ɗauke tunanin shi akan Labiba. Haka ta ci gaba da abin da take buƙata, tana jin fitarsa sallah ko tashinta bai yi ba. Kafin ya dawo Zara ta shiga tunanin wani hukunci ya dace ta ɗaura a kan Labiba, sai kawai ta ji wayarta na ringin. Jamil ta ɗauka, ya ce, "Kin ga na canza tunani ne, ba zan iya jurewa sai shekara ta ɗaya zan mallaki Labiba ba. Na baki kwanaki 3 ki yi tunanin abin da zai sa ya sake ta a halin yanzu, in ba haka ba to tabbas fa za mu fuskanci matsala." Cikin fusata Zara ta ce, "Kai fa ka san igiyar aurenta a guna take da zaka bani kwana 3? To waye gaya maka haka? To ba ni nake riƙe da igiyar aurenta ba da kake so ka ce zaka bani kwana 3 a sake ta." Ya ce, "Lallai Zara baki san waye ne ba ko? To amma ina so ki sani na miki magana tun muna mu biyun mu ne. A kwanaki 3 nan ki san yadda za a yi ki makircin da zai sake ta, in ba haka ba kuwa to lallai za ki sha mamaki. To wannan hanyar nake so ki bi ki sa ya sake ta, in ba haka ba ya rage matsalar ki. Ki yi gigin in aikata hakan, za ki nemi auren nan ki rasa naki duka kema, domin Yusuf sai ya san komai akan ki da duk yadda aka yi ke ka same shi." Yana faɗan haka ya kashe wayarsa, yayin da Zara kuma hankalinta ya tashi inda ta kira Hajiya Turai ta gaya mata komai. Ta ce da Allah ta bar ɗan iska kawai, ki sa su Musa su je su ja masa kunne ko kuma su ma gama da ɗan iska kawai. Nan ko ta kira waɗanda suka sato mata kamar lokacin bayan nan, ta ce tana so su kashe mata Jamil, zuwa gobe su haɗu a gidan Turai domin ta ga kisan da za su yi masa. An gama ranke daɗe, sai gobe kawai komai zai wakana. Ta ce to babu matsala.
Tana sauke waya kawai Yusuf na shigowa, ta je ta rungume shi suka fara nuna wa juna ƙauna. Washe gari Zara ta ce wa Yusuf za ta je gidan ƙawarta ya sauke ta, a dawowa ya biyo ya ɗauke ta sai an gama. Suka fito suka yi breakfast, daga nan suka wuce. Zara ne ta ce shikenan, babu wani abu, bari in shiga kicin in ɗan haɗa maka. Okay. Tana shiga kicin sai ya tsinci kansa da yin shiga ɓangaren Labiba, inda bayan ya shiga ne kawai ya kulle ƙofar ɗin har ma da saki. Labiba na kallon sa ya iso gare ta, yana ganin soyayyen dankali da kwai da ta haɗa. Yau dai bata yi breakfast ɗin da su ba, ita da Sauban ɗinta kaɗai ne. Ya zauna dab da ita ya ce ina kwana? Ta kalle shi ta amsa da lafiya ƙalau. Ya yi murmushi ya ce zan samu abin da zan taɓa ne. Ta kalle shi ta ce to me zai hana? To shikenan ki bani. Ta yi shiru ba dan taso ba ta bashi. A haka ya ɗan tsakura. Wasu rigan kaya ne, wasu shegun kaya ne a jikinta, riga da wando da suka kama ta, komai nata ya bayyana. Ya katse mata tunani da cewa don Allah tashi mana. Ya ƙare wa surar ta kallo a hankali ta yi bedroom ɗin nan, ya biyo ta ya rungume ta ta baya. Ba ta da buƙatar sanin waye ya mata hakan ɗin, ta san dai mijin nan nata ne. Inda ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta, ya riƙe ta gam yana mata magana cikin sanyin murya, please don Allah nutsuwa ta, ki fahimce ni, ban san me ke damuna ba, ki haƙuri ki yafe min. Take ta fashe da masa da matsanancin kuka mai tsire, dama ya san hakan ɗin. Haka ya jiyo da ita gaban sa ya rungume ta tsantsan tare da shafa bayanta yana lallashinta. Nan ta yi shiru inda ya samu abin da yake so, ya kwantar da ita kan gado ya kissing ɗinta. Yanda ya rikice mata shine kaɗai ya sa ta ji tausayinsa. Tana jin shi yana ƙoƙarin cire mata kayan jikinta, inda ta tabbatar ya fara nutsuwa sosai. Yana yunƙurin kwanciya a kanta ne ya ɗago kansa inda ya dire fuskar ta ya ce ki haƙuri, ina buƙatar ki, kar ki hana ni abin da nake buƙata. Ta ture shi, hawaye yana zuba, ta ce ni kuma bana buƙatar hakan, na yafe maka, kai haƙuri da hakan ɗin, na yafe maka, ka je wurinta. Rayuwata ba za ta taɓa tafiya a haka ba, ni ma kuma rayuwata ba za ta tafi a haka ba in har kika hana ni. Share hawayenta ta yi, ta tashi ta gyara kayanta, ta ce ka je ka ci abincinka. Hararanta ya ce sai dai in love zaki bani. Za ta yi magana wayan shi ya fara ringing, baƙuwar namba sai ya ɗauka. Hello. Ya ji abokin yayansa ne Jamil yake kiransa. Ya ce masa ina son magana ne domin ina so mu haɗu a ofis ɗinka, akwai magana da za mu yi da kai, zan gaya maka maganganun da yake da kyau ka sani. Yusuf ya ce to insha Allahu zan zo. To shikenan. Labiba ta kama hannunsa suka fito falo. A nan ta haɗa mishi komai ta bashi, inda ya cika cikinsa. Yana zaune ya ce mata zai kai Zara unguwa, a nan ne ta zai sauke ta zai dawo. Ta ce shikenan, domin ta san da wuya ne ma ya dawo. Kuma yau ta saka a ranta za ta kwana da mijinta ko ma me zai faru. Har zuwa kofin falon Zara ta raka shi, inda ya mata kiss ya ce ina son ki, ta ce ni ma haka. Sannan ta koma shashinta. Zara ta shirya mishi komai, tana dai zaman jiran shi ne domin ta riga ta tuna ta tunanin ta waje ya fita, shi yasa ma da ya shigo ta tare shi da murna, ta ce na gama haɗa ma komai. Ya ce lokaci ya tafi, mu je kawai. Ta ce babu komai, za mu tafi. Ce ina mu je? Ta ce baka ci abinci ba. Ce kar ki damu, na ci a gun Labiba. Ta ce dama wurin ka je? Ce ƙwarai kuwa wurin ta na je. Bata gane ya gane bata ji daɗin haka ba, sai ya yafa mata gilanta, ya kama hannunta suka fice. A hanya inda ya sauke ta a gidan Hajiya Turai, ta shiga gidan bata kula shi ba, ya murmushi ya ja motarsa direct asibiti ya wuce. Bayan ya kai ofishin Jamil inda ya nufa, a nan ya gan shi yana ta Safa da Marwa. Ya ce lafiya Jamil? Hawaye ne zubo wa Jamil, ya ce na cuci kaina, na cuci kaina Yusuf, na ci amanar amini na Kamal. A yau ne na yi da na sanin biye wa shaiɗaniyar matarsa da na yi. Yusuf ya ce duk ma me yasa hakan ta faru? Ya ce kafin in fara baka labari ina so ka sani sai ka yafe min. Ya ce babu matsala, me zai sa in yafe maka, me ka aikata mini? Jamil ya fashe masa da kukan da yake tun da ya zo duniya bai taɓa yin irinsa ba. Ya ja shi zuwa ofis, da ƙyar ya sa hannu inda suka ji ya riƙe shi da ya ga mutuwa. Allah ya taimake shi ya sha a hannun mutanen da suka zo domin su kashe shi, wadda matarsa wato Zara ta turo su. Yusuf ya ce please Jamil, ka sa hankali na ya tashi, me ke faruwa ne? Gyara zama ya inda ya kwashe duk abin da Zara ta aikata domin ta mallake shi a matsayin mijinta. Ihu Yusuf ya sa yana ƙoƙari shaƙo Jamil lokacin da ya ji Zara ce ta kashe masa yayansa kamar idanun shi ne ya fara juyawa, hankalin shi in yayi dubu ya tashi. Yayi bala'in firgicewa da lamarin Zara, inda ya tashi a firgice tare da kama kansa, inda ya wani gigitaccen ƙara wadda ko ɗaya ya kasa wani abu sai kukan da yake, inda ya sa Jamil ma ya fashe da kuka lokaci guda.
Yusuf ya fara tafiya cikin layi, Jamil yana ƙoƙarin riƙo shi, ya ɗaga masa hannu ce, "Kar ka taɓa ni." Yayi waje. Jamil ya bi shi da kallo suna shiga mota, hankalin shi na neman gushewa a yanda ya figi mota kaɗai inda ya tabbatar musu da cewar ba mai hankali ba ne yake jan motar nan. Tuni Yusuf ya haukace domin ko kowa da ke kan hanya kauce mishi yake domin tsira da rayuwar shi. Aka yi iso gida inda mai gadi ya kira shi cikin muryar buƙatar taimako. Da sauri mai gadi ya buɗe mai. Da ba dan saurin kaucewa da ya ba, da babu abin da zai hana Yusuf bai buge shi ba. Ko gama fakin bai fito domin jin yadda kirjinsa ke zafi. Babu shakka yana jin ciwo ba kaɗan ba a zuciyarsa. Ya saurin dafe gurin da yake ji, hawa yana zubo mishi. Nan take ya fara aman jini, yana cikin wani irin yanayi. Danna namban Zara ya kira ta, zuciyar shi ta cika fanda tsanarta. Lokaci guda kuwa lokacin sun baje ita da Hajiya Turai suna ƙulla sharrin da za su yi wa Labiba domin jiran hoton gawan kam Jamil da suke buƙata. Sai kawai ta ga kiransa, ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta ji gabanta na faɗuwa, ta ɗauka cikin murya ƙasa ƙasa ya ce, "Ban taɓa jin Yusuf," muryan da bata taɓa jin Yusuf a ciki ba, ya ce, "Ki same ni a gida yanzu, minti 2 na baki." A rikice ta miƙe tare da cewar, "Turai, Yusuf na kira na, bari in je, na ji muryar shi wani irin yanayi, yana gida." Turai ta yi dariya ta ce, "Ko kaɗan, kishinki ya tashi kenan, kin dai ki ji ya ambaci gida dan ƙarye domin kar ya kaɗaice da Labiba ne kawai hakan ne." Ta ce, "Eh to, da wannan ma dan wannan, amma dai gabana na faɗuwa." Labiba ta ga shigar Yusuf, ta yi murmushi a ranta, ta ce, "Ashe dai da gaske zai dawo." Da sauri ta yi bedroom ɗinta inda ta je ta canza kaya, wasu shegun kaya ta sa. Yusuf kuwa take aman jini yake da tarin da yake yi, juyawa kanshi yake yi, zuciyar shi na wani tafarfasa da zafi. Duk ya ɓata jikin shi da wurin da yake da amai. Har Labiba ta fito falo ta koma inda ta je gaban madubi ta ƙarewa kanta kallo, ta tabbatar ta haɗu sosai cikin doguwar rigarta mai hannun shimi wanda ya kama ta tsam. Hakan ne ya bayyanar da suranta wadda ta fito falo. Sauban ya ce, "Momi, na canza kaya kika yi haka?" Ta ce, "Na yi kyau ne?" Sauban ya ce, "Kin yi kyau sosai, amma baki kwalliya a fuskar ki ba momi, kamar ɗayan momin tawa." Ta gane Zara yake nufi, ta ce, "To shikenan, an jima zan yi, sai ka duba min." Ya ce, "To shikenan." Tana fita Zara ta shigo da kan motar Turai domin Turai ce ta bata motar tata. Labiba ta tsaya har ta fito, sai kuma suka tsaya suna kallon kallo. Can Zara ta yi ɓangaren ta tana tunanin Yusuf yana can. Labiba ta yi niyyar zuwa gun motar Yusuf, sai ta ga Safna da Sagna sun kawo kan motar su, su ma sun shigo. Da sauri ta rungume ta tace, "Kin yi kyau antina." Labiba ta yi murmushi ta ce, "Na gode." Ta ce, "To gyara mu yi hoto." Suka yi hoto, ce mata suka yi sun zo gaya mata domin wata yayar momi ce ta aiko akan za su tafi ta haihu. Zara sai ta fito ta ga Labiba ta ce, "Ina Yusuf?" Ta kalle ta kaɗan domin ganin su Sagna ya ce mata yana gida kuma kamar yana mota. Da sauri ta gun mota da buɗewa, wani uban ƙara da ta sake wadda ya mugun firgita su. Da gudu suka yi kansa, ganinsa suka yi a sume baya ko motsi. Zara ne ta faɗi tana, "Ya mutu, na shiga uku. Yusuf, kada ka mutu, idan ka mutu ne ma mutuwa zan yi, ka taimake ni kar ka mutu, don Allah ka miƙe." Ta fashe da wani irin kuka. Su Safna ma kuka suke yi. Labiba kuwa ba ta raina abin sumewa, nan take ita ma ta zube. Saurin janye Yusuf suka yi, sannan suka yayyafa mata ruwa, ko motsi ba ta yi ba. Daga haka suka sata a motar Yusuf suka yi asibiti, hankalinsu a tashi. Suna kaiwa Safna ta kira Momi da Daɗi ta faɗa musu suna asibiti, ya Yusuf ya suma. Labiba ma haka. Da tashin hankali Momi da Daɗi suka nufi asibitin da aka faɗa musu. To shi kenan, takaitacce kenan a ɓangaren Yusuf da Labiba da kuma Zara. To yanzu kan yana da kyau mu waiwaya ɗaya ɓangaren na labarin namu domin jin yadda zai kasance. Wannan takaitacce kenan abin da ya faru a Najeriya. To a can ƙasar Armeniya kuwa, gidan wani sarauta ne, babban gidan sarauta da ya amsa sunansa. Kallo ɗaya za ka yi masa a so a ce ka so a ce kai ne mamallakinsa. Sarkin garin Allah ya hore mishi mata biyu da yara biyu mata, kowace ‘yarta ɗaya ne kuma kansu ɗaya ne, da uwar gidan da amaryam ɗin dukansu. Maryam tana haihuwar ‘yarta Khadija da sati ɗaya amaryarsa Zainab ta haihu ita ɗin ma ‘yarta Halima. Yara sun tashi kansu ɗaya ne amma babu ƙaunar juna a tsakaninsu, domin kowace fatanta baban nan nasu ya san ya fi santa ne, yayin da shi kuma baban nasu sarki ya kasance ba su ma gaban shi kwata-kwata. Allah ya yi shi da buƙatar son ɗa namiji ne, to sai kuma Allah bai bashi ba. Haka ya so a ce koyaushe addu'ar shi kenan Allah ya bashi ɗa namiji. A halin yanzu haka tare da fadawansa suka fita Rangadi suna kwantar mishi da hankali. Kyakkyawan mutum ne mai kyan sura, inda ya zo gare shi ya ce, "Allah ya taimaki babana, da fatan na same ka lafiya." Sarki ya murmushi ya shafa kansa. Kallo ɗaya za ka yi ma sarkin nan ka gane yana ƙaunar wannan saurayi wadda baya kuma ya ji daɗin zuwansa gare shi. Ya ce, "Lafiya ƙalau nake Shamsuddin, ina za ka je haka na ga baka sa kayan sarauta ba?" Wadda sarki ya kira da Shamsu ya ce, "Allah babana, kayan sarautar nan ba su burge ni, zan je wajen Marwan ne." Ya ce, "To shikenan, a dawo lafiya, sai ka dawo." Ya ce, "Amin." Miƙewa ya sarki ya bi shi da kallo har ya bar gun, yana tuna ranar da ya tsinci Shamsu, shekara 3 kenan yanzu da suka wuce. To a gefe guda sarki ya kasance mai kasancewa yana buƙatar zama a gefen ruwa, saboda Allah ya yi shi da buƙatar zama a bakin ruwa. Ba ƙaramin nishaɗi yake ji ba idan ya je bakin ruwa. Kwatsam wata rana ya tafi da fadawan shi, ya ce zai je bakin ruwa ɗazu, yanzu haka ma yana buƙatar komawa. Ɗaya daga cikin su ya ce, "Allah ya taimake ka, ba ɗazu muka dawo ba?" Ya ce, "Ina buƙata." "To mu koma." Hakan suka koma, sai dai komawar nasu ne ya zame musu wani abin mamaki. Kamar an ce sarki kalli can, nan ya ga mutum a gefe ruwa ya kumbura. Cikin tashin hankali ya kalli kan wannan mutumi. Fadawansa suka ce, "Allah ya taimake ka, karfa a taɓa shi." Bai bi ta kansu bai taɓa bawan Allah nan, ya ce, "Maza ku kai mini shi gida." Nan suka bi umarni suka ɗauki bawan Allah nan. Ya kira mai maganin gargajiya, suka yi aune-aune, suka gano mutumin nan bai mutu ba, don haka za a zuƙe ruwan da yake cikin shi, harsashi kuma gashi nan a jikinsa, a ga abin da Allah zai yi. Wadda an cire masa, sarki ya ce a yi kai shi asibiti. Nan aka yi asibiti, aka yi gwaje-gwaje, inda ya nuna musu da gaske mutumin nan da ransa. Take aka cire masa ruwan da ya shaƙa, sai da ya samu buguwa a kansa, wadda idan ya dawo hayyacinsa ba zai iya tuna abin da ya sani ba, ta iya yiwuwa ya manta sanadiyar buguwa da ya da abin da ya bugu, wadda Allah kaɗai ya san me a cikin ruwa. Sai dai kam ya san rayuwar da zai fuskanta nan gaba. Iya tashin hankali da tausayin wannan bawan Allah ya shiga. Aƙalla wannan bawan Allah ya kai wata 2 kafin ya dawo hayyacinsa. A haka sarki ya ce ya nuna ma wannan bawan Allah rayuwa, inda Allah ya tsaye da shi har ya koya mishi komai da komai, da sanin ladabi da sanin rayuwa da yadda take. Yana ya raɗa mishi suna Shamsu daga ranar da ya farfaɗo. To alhamdulillah, haka ya kasance yadda sarki yake so. Sai dai abu ɗaya ne, idan iyalansa suka san yadda abin yake. Ya faɗa wa iyalansa, ya kasa faɗa wa iyalansa tsintar Shamsu yayi, amma banda mutanen gari. Daga baya ne sanar da su tsintansa yayi. Mutanen gari ne dai kawai ba su san tsintarsa yayi ba. Ya kuma ja kunnen fadawansa, ya ce baya so jama'ar gari su san cewar wannan ba ɗan shi ba ne, tsintansa yayi. To sai dai Shamsu bai cika magana ba, kana ganin shi in ka ga yayi magana to da sarki ne. Shi yasa jama'ar gari suke faɗin sarki ya samu wani miskilin mutum, baya hulɗa da mutane. Idan kuma zaka kashe shi ka binne, wai idan zaka kashe mutum a gaban shi ka binne, ba zai kalle ka ba bare ya ce ga wani abu. Abokinsa ɗaya ne a garin, Marwan, ɗan ƙanwar sarki ne, wanda shi kaɗai Shamsu yake mu'amala da shi. Wannan shine takaitaccen labarin mutumin nan da sarki ya tsinta. Ɗaya daga cikin fadawan sarki ya ce, "Allah ya ƙara ma sani da nisan kwana. Ni kam na ga ka shiga tunani." Sarki ya numfasa ce, "Na zaƙu Shamsu ya dawo da tunaninsa, na san waye shi, daga wata ƙasa ya fito, ɗan waye shi." Duk fadawa suka haɗa baki wajen cewa Allah zai dawo mishi da tunaninsa da yardan Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Sarki ya ja numfashi ya ce, "To Allah ya sa." Suka amsa da amin. Ina son a mana shirin komai gobe-gobe, domin jibi ina so mu je ƙasar Indiya a duba mini shi. Ni da shi da Marwan. Suka ce, "An gama, ranka ya daɗe." Sarki ya ɗaga wayar shi ya kira Shamsu ya ce ya fara shiri, za su tafi Indiya jibi. Shamsu ya ce, "To Allah ya kai mu." Wannan takaitacce kenan da ya faru. A can Najeriya kuwa, iya damuwa dai sun shiga damuwa. Zara kuka take ba na wasa ba, Labiba bata farka ba, iya damuwa. Momi da Daɗi sun shiga damuwa da tashin hankali. A gefen Dr. Aryan kuwa ya zo ya tabbatar musu da cewa akwai abin da ya gani ko kuma wanda ya je ya sa shi hankalin shi ya tashi har ya kasance yana aman bakin jini, yayin da ya kasance cikin wani irin yanayi, zuciyar shi tana dab da bugawa. Yanzu haka ma yana ƙoƙarin shiga wani irin hali ne na zuciyarsa da take ƙoƙarin bugawa, za su iya rasa shi. Menene ya ji haka ko kuma me ya gani wanda ya ja mishi wannan matsala? Me ya gani wadda ta tarwatsa mishi tunani a wannan rayuwa? Tambayar da Momi da Daɗi suke ma zuciyarsu kenan. Hawaye bai bar zuba daga idanunsu ba, tunaninsu sun rasa Kamal, gashi za su rasa Yusuf. Ba su sanya za su yi ba. Washe gari Labiba ta farfaɗo, tana tashi ko kukan maraici ne ya fara Da ya fara zuwa gare ta, ganin Yusuf a kwance kamar gawa, kukanta na ƙaruwa ne. Ta ce, "Har yaushe zan yi farin ciki ne, Labiba? Har yaushe zan daina shiga tashin hankali? Na rasa Kamal, gashi kai ma kana son bari na. Na roƙe ka don Allah Yusuf, kar ka tafi ka bar ni. Ina matuƙar son ka da ƙaunar ka." Ta ƙara rushewa da kuka. Momi ta tausaya mata, ta fi jin tausayin kansu ma da ita da Daɗi. Sagna da Safna ma kuka suke yi. Zara kuwa wani haushin Labiba ne ya ƙara kama ta, gani take akwai abin da ta masu Yusuf ne sa ya kira ta a waya. Ƙofa kawai tai tana addu'ar Allah ya sa ta tashi su ji gaskiyar abin da ke faruwa wanda ya jefa shi wannan hali. Ta ɗauki alƙawari idan har Labiba ta sanadi, to za ta gane kurenta. A gefen lamarin Yusuf kuwa, ya ƙi zuwa musu da sauƙi da yadda suke so, domin kwanan shi 2 bai san duniyar da yake ciki ba. Daɗi ya shirya musu tafiya zuwa India domin a je a duba shi a can. Gani yake yi wannan asibitin da su Dr. Aryan ba su san aikin su ba, ba ma ƙoƙari suke ba. Tafiya ta kama da Zara da Labiba, sai da Daɗi, sai kuma Daɗi da Momi da Salim. Washe gari suka ɗauka suka tafi zuwa ƙasar Indiya. Zuwan su asibiti ne zo daidai da zuwan su sarki tare da Shamsuddin da Marwan. Allah ya dube su inda suka samu abin da suke so. A kwana ɗaya Yusuf ya yi a hannun likitocin Indiya ya farfaɗo. Sun ba shi tabbacin zuwa da yamma zai iya farfaɗowa ko dare. Masifar so kenan fa. To a can ɓangaren sarki tare da mutanensa, bayan doktor ya yi ma Shamsu wata allura, inda ya fara bincike a kwakwalwarsa, inda ya gama bincike tsab ya fito daga ɗaki ya yi nufi ofishinsa. Kallon doktor sarki ya ce tare da cewar, "Doktor, me ke faruwa ne? Me aka yi masa?" Doktor numfasa ya ce, "Wannan problem yana buƙatar a yi abubuwa da dama, sannan kuma wannan problem has to be followed according to my fahimta ta. To abin da nake so ku fahimta, dole akwai abin da za a yi masa wanda cikin biyu yana buƙatar ɗaya. Dole a samo abin da zai iya tunatar masa da tunaninsa, wanda zai taimake shi ya tuno memorinsa na baya." Sarki ya yi shiru. To ina zai ga waɗanda zai wanda ya sani bare har ma tunanin shi ya dawo? Allah zai sa ya san da su. Haka suka yi wa doctor sallama suka yi masaukin su. Marwan ne yake jiran tashin Shamsu domin su tafi. Amma menene? Bacci mai ƙarfi ne ya ɗauki Marwan yayin da Shamsu ya farfaɗo. Ya daɗe a zaune kafin ya tashi, inda ya harabar asibiti tare da nazarin wajen da yake. A gefe guda kuwa, tashin Shamsu ne ya daidai da farkawar Yusuf. Wata nurse ne ta shigo ganin sa wadda ya farka, ta yi murmushi ta fita domin zuwa wani ɗaki tana addu'ar Allah ya sa ‘yan uwan shi sun idar da ibadansu, wato sallah da suke, ta ba su labari. Yusuf kuwa takura kan shi da tunani akan me ya kawo shi asibiti. Nan take dafe zuciyar shi da take masa zafi lokacin da ya tuno da abin da ya kawo shi. Hawaye yana zubo mishi. A hankali ya kalli window. Yana kallon window idon shi ya sauko akan abin da ya firgita shi. A gigice ya tashi ya tsinkayo igiyoyin da aka makalkala mishi, ya tsinke su. Ya ƙara buɗe idon shi da kyau domin tabbatar da abin da yake gani. Ni ma ɗan Hamza mai da hankali na ne inda idanun shi yake, domin inda Yusuf yake kallo nake kallo. Abin da ya gigita shi ne nima sai da ya gigita ni. Da ƙyar na samu na tallafo wayata da ta kusa faɗuwa. Shamsuddini sarki na gani ya naɗe hannun shi ya kama babbar rigar shi ya kama allon talabijin. Nan kuwa sai ga Yusuf ya tashi ya fita da sauri, jini na fita ta hancin shi inda ya je taɓa Shamsu. Nan ya juyo kallon shi ga Yusuf cikin wani irin yanayi ce, "Yaya Kamal?" Cikin wani yanayi Shamsu ya fara nuna shi da yatsan shi lokacin da yake ƙoƙarin tuno da waye shi. Kanshi da ya masa wani uban sarawa ne, yana juyawa yake kallon hajijiyan nan da yake ji. Nan take ya faɗi sumamme. Ai kuwa kansu ankara ya zube sumamme. Yusuf ya dafe bango, jini na fita daga hancin shi har zuwa baki. Ya fara limshe ido yana ja da baya, hannun shi dafe da ƙirjin shi, shi ma suka ga ya zube ƙasa. Kan su yi wani ƙwaƙƙwaran motsi sai doctor ya duba su, ya dubi Shamsu inda ya fito daga ofishinsa. Idan sai sauka kan Shamsu da Yusuf. Cikin rigigi cewa ya kira nurse, aka ɗauke su daga ɗakin da ya fito aka mai da su. Kana doctor ya fara tambayar daga wani wuri Yusuf ya fito. Wata nurse ta nuna mai inda ta ga ya fito. Nan shi ma aka mai da shi ɗakin da ya fito, aka fara bashi taimakon gaggawa. Shamsu shi ma doctor ya tsaya a kan shi inda ya duba shi, tunanin shi ne yake son dawowa, kuma ya kama tsakanin shi da wancan yaron ɗin, tabbas akwai kama, ya lura. Murmushi doctor yayi da wani tunani da ya tafi a kwakwalwar shi yanzu. Ya fara addu'ar Allah ya sa ɗan uwansa ne yake tunaninsa ya dawo. Cikin wani irin yanayi Momi da Zara da Labiba suka nufo ɗakin da Yusuf yake. Wata nurse ne ta kai su mai suna Wayo Allah. Nurse ne ta tsaye da su ta ce doctor yana ciki yana duba shi. Momi ta ce ina ya farfado? Suka ce ya farfado ya fita, amma a sume aka gan shi. Hankalinsu ya tashi. Doctor suka fito suna.
Kallon su suka yi wa nurse ɗin nan masifa akan me za su bar shi ya fita. Suka ce su ma Doctor Shakar Shaka ne ya sa suka kasa tsaye da shi. Dr. Shankar ne ya kira su ya ce to kar a bar shi ya sake tashi. Mai da hankalinsu suka yi ga su Momi, suna ba su haƙuri da cewar zai farfaɗo zuwa dare. A nan ne fa hankalinsu ya kwanta ba kaɗan ba. Ƙarfe 10 Yusuf ya farfaɗo. Yana farfaɗowa idon shi ya sauka kan Labiba da Zara, suna suka yi kansa da murna. Zara na faɗin, "Dama na san ba za ka mutu ka bar ni ba." Labiba ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ya tashi ka faɗar wannan bawa na shi." Kallon window yayi ko zai ƙara ganin Shamsu wanda ya kira da Kamal, sai ya ga Momi da Dadi da Salim suna magana cikin damuwa. Ya dawo da kallonsa ga matan nan nasa yana hawaye, ya tsaye da kanshi kan Labiba ya ce, "Insha Allahu zaki ji daɗi a rayuwarki fiye da kowa. Zaki samu farin ciki fiye da tunaninki. Ina mai roƙon Allah ya sa ki zamo matata nan duniya da gidan aljanna. Na gan shi da ido na Labiba, wallahi na gan shi, shine, shine na gan shi. Ko ka fara ba zan yi ba, shine yana nan da ran shi. Dama da shi kika dace ba ni ba. Na san zai baki kulawa fiye da wacce na baki, wadda na shirya baki. Ki mini alƙawari ba za ki auri kowa ba in dai ba yayana Kamal ba." Labiba ta share hawaye ta ce, "Kana cikin zafin ciwo ne, kar ka yi wannan damuwa. Shi yasa fa faɗan waɗannan kalmomi ba su da damuwa. Ya Yusuf, wanda ya mutu baya dawowa, ka daina maganar bana son ka. Ina maka addu'ar tashi idan in buƙatar hakan kake. In kana son ice cream ne ma mai daɗi zan baka, za mu yi rayuwar mu mai daɗi. Na maka alƙawarin faranta maka har ƙarshen rayuwa." Murmushi ya kama hannunta ya mata kiss, hawaye na zubo masa ya ce, "Ina son ki." Ta share mai hawaye, "Ina son ka nema." Kuka suka fashe da shi tare. Cikin sanyin murya ce, "Ke ki daina kuka bayan ina tare da ke." Ta girgiza kai ta ce, "Kai ma ka daina kuka, ina tare da kai." Ya ƙara zub da hawaye ce, "Za ki sha ice cream?" "Zan sha." "Kai ma za ka sha?" Zara ta ce, "Yusuf, baka ganni ba ne wai?" Ya juya a hankali ya ce, "A duniya babu wacce na tsana sama da ke Zara. Na riga na gama jin mugun aikin da kika aikata a gun Dr. Jamil. Zara, kin cuce mu, kin tarfa mana baƙin ciki a cikin rayuwarmu, kin hana mu fuskantar rayuwa mai kyau. Amma kar ki damu, duniya ce ta ishe ki riga da wando. Na sake ki saki uku, Allah ya isa tsakanina da ke, ba zan taɓa yafewa ba. Sai dai ki sani kin samu galaba a kaina, amma ba za ki taɓa samun galaba a kan abin da kika yi a baya ba." A razane Zara ta tashi, hankalinta ya mummunan tashi, ta fashe da kuka. Momi da Daɗi da Salim suka shigo. Ganin Yusuf ya farka ne yasa suka karisa suna farin ciki. Yace, "Ina son ku iyayena, amma don Allah ku yi haƙuri da ni, saboda na tabbata ba zan ƙara rayuwar da kuke so ba. Lokacin da zan tafi ga Allah ya yi. A halin yanzu Allah ya dawo muku da yaya Kamal." Cikin sarewa Daɗi ya ce, "Ka daina faɗar haka mana, wanda ya mutu baya dawowa. Yusuf, kana cikin zafin ciwo ne." Ya girgiza kai ya mai da kallonsa ga Labiba ya ce, "Ina son ki matata, kuma kar ki manta da alƙawarin da nace ki mini. Idan ya Kamal ya bayyana a gare ki, dan Allah ki aure shi." Sannan ta ja numfashi ya ci gaba da cewar, "Ga amanar Labiba na baki Momi, ki ɗauke ta kamar ni, ki kula da ita kamar ni, ki so ta fiye da ni. Dadi, ka sa ran ganin ya Kamal. Idan Sadiq da Aliyu sun girma, ka faɗa musu ina musu fatan alkhairi." Yana faɗan haka wani tari da ya yi tare da aman jini da ya yi, kalmar shahada ya samu ya maimaita, inda ya ɗaga hannunsa yana kallon Labiba. Me kenan ya faru? Zara ta tsaye da kukanta cak, kowa ya ƙura wa Yusuf ido, jiki a sanye, tsoro ya kama su. Da sauri doctor ya kama hannun Salim, ya damƙi hannun Shamsu, yana wani irin magana hankali a tashe, wadda hakan ya sa na tattara ko matsayina nake cewar alhamdulillah. A nan zan huta cikin littafi na 11. A min uzuri, mu haɗu a littafi na 12 wadda tare suke domin jin cikakken labarin. Dan Hamza ke muku fatan alkhairi.